Alaikum.
Assalamu alaikum, Hajiya Hauwa.
Wa alaikum salam.
Kina tare da Gwammaja Entertainment, na san kina da lambar ko?
Masha Allah, darakta, an wani lafiya?
Lafiya lau, ya ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah.
To ke ma kina daga cikin masu laifi na kashi na biyu.
Me na yi?
Saboda kin aurar da ya, mun gani kin turo mana group ba tare da kin gayyaci yan Kannywood family ba, sannan kuma kin mana laifi.
A'a, na tura kati lokacin da za a yi biki. Na ce ga kati na bikin yarku, ku sa mata albarka, kuma mutane sun sassaka albarka. Na daɗi sosai.
Ya haka ne ban ji ba lokacin.
Na tura a Kannywood family, duk wani group da muke na yan fim na tura a yi mana fatan alkhairi.
Na'am.
Kuma an yi biki lafiya, alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya sa albarka, Kilishi.
Amin ya Allah.
Ba da zaman lafiya.
Amin ya Allah.
Amma kin ga abin da ake a ka'ida, ana ɗan yin walima wacce ake yin ta na Kannywood family, tunda ke ma kina daga cikin jigajigai a wannan masana'antar ta Kannywood. Idan ko da an yi bikin daga baya, to ya kamata ki zo ki shirya mana ƴar ƙwarya-ƙwaryar walima wacce za a ɗan haɗu ƴan uwa, a yi hotuna, a ci, a sha, kulu wa sharabu ake sha ko hani'a.
Insha Allah ina da niyya haka sakamakon bikin a Jos ne. Kuma gaskiya yanayin mutanen da nake aiki da su ni kaina kubutowa na yi da ƙyar.
Na'am.
Sakamakon yanzu Allah ya ɗan ara min wani lokaci da nake so in yi amfani da wannan lokacin.
Na'am.
Kuma ba kowa nake so in ɓata wa rai ba a industry.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda na ɓata mishi a baya ya haƙuri ya yafe mu.
Amma mun yafe miki wallahi, tunda ake kawo magana ma sadaka ce, gaskiya ne Kilishi, baki da matsala.
Wallahi to na gode sosai.
Sai kuma je rasuwar wannan baiwa Allah tamu wacce Aminu yake ce, za ki iya cewa game da wannan rasuwa da aka tashi katsam da ita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ba abin da zan ce, mutuwan Fulani. Kusan ana cikin hidiman biki ma muna gurin kamu.
Inna lillahi wa inna
Fulani ta rasu, dalilin da yasa aka watse a taron kenan, na ce to ku je za a yi ne kawai a gida. Saboda mun ma riga mun gama hidiman bikin mu aka faɗi rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni kaina na so in je Kwantagoran, to gaskiya sakamakon mutane har yanzu da nake gaya ma ina da baƙi a gida. Ba su gama tafiya ba.
Ba dama, gaskiya ne.
Amma Fulani gaskiya rasuwanta ya taɓa ni sosai saboda yanayin inda muka shaƙu da ita da yadda muke rayuwa da ita a industry. Kuma kusan ba a industry ba ma, na san Fulani dan na aure Kwantagora, gaban Kwantagora wajejen su. Na san ta, ba wai a industry muka haɗu da ita ba.
Sannan kuma ana ta ƙalubale cewa mai girma Aminu Saira ɗan uwanmu ya haska fim ɗinsa a ranar Juma'a kuma ana cikin alhinin mutuwan nan. To ko da Kilishi ta mutu haka zai zo ya haska kenan?
To ai ka san shi kaman abu ne wanda aka yi shi kaman contract. Malam Aminu Saira ya kira mu aiki, ya sallame mu, shi kuma ya jera fina-finan shi a gidan TV.
Haka, na'am.
To kaga ba za a ce lallai lallai sai ya katse fim ɗin shi da ake sawa ba.
Na'am.
Kuma shi rayuwa dai duk wanda ya rasu ya rasu, Allah Ubangiji ya ji ƙanshi.
Na'am.
Ya gafarta mashi, kullu nafsin za'iqatul maut.
Na'am, na'am.
Ni kusa in ce ban ga laifin Aminu Saira ba. Kawai dai abu ɗaya ne nake jawo mana hankali mu 'yan industry gabaki ɗayan mu. Muna rayuwa ne kaman a gida ɗaya.
Na'am.
Yau duk abin da ya same ni ya same ka.
Wallahi haka ne.
A inda ni nake ji a zuciyata.
Haka duk muke ji.
Kuma duk abin da ya same ka ya same ni.
Gaskiya ne.
To kusan ba Malam Aminu Saira ba, kaf 'yan industry su yi haƙuri da abin da zan faɗa.
Na'am.
Kusan muna da wani rayuwa a industry, lokacin da mutum yake da lafiya zai nemi taimako. Wanda mutanen mu da yawa muna da daman da za mu taimaka mishi, kowa sai ya noƙe.
Na'am.
Har ta kai gargaran da mutum zai zo bai da lafiya ana neman taimako. Kafin ka ji wani a cikin mu, duk wanda bai da lafiya kusan mun sani.
Na'am.
Duk wanda abu yake damun shi kusan mun sani, idan ba mu'amala da kai yana yi da ni. In baya yi da ni yana yi da wancan.
Na'am.
Kuma na san dole za a haɗu a ce a wance ba ta da lafiya ko kuma wane baya da lafiya. Gaskiya lokacin da Fulani ba ta da lafiya, na yi ƙoƙarin tuntuɓan waɗansu mutane daga cikin wanda ba zan kama suna ba. Na ce don Allah mu taimaka musu, suna buƙatar taimako ko da ba su ce mu musu ba.
Na'am.
Ya kamata mu musu tunda ta shafa kusan wata 3 tana jinya.
Wallahi ba mu sani ba, kin ga mu a family ko kin kala abin issue ɗin Kano family kin kawo?
Gaskiya ban kawo ba saboda sakamakon na ga kusan ko da za a taimaki mutum sai ya galabaita.
Kuma sai 'yan social network, musamman 'yan TikTok, sun fito sun fara ƙorafi.
Sannan ake yi.
Akan Kannywood ba ma taimakon junan mu, wane ba lafiya ko wance ba ta da lafiya, an fara posting ɗin hoton mutum. Mu ya mu mun sani, to sai abin ya fito duniya. Sai ka ji ana cewa ai wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. To dai gaskiya ba ma makan mu adalci, gaskiya ku yi haƙuri ƴan uwana. Duk da na san yanzu an gyara industry ba kamar da ba.
Ai gaskiya ɗaya ce da kinta sai bata. To amma misali kin gane ko akwai wata an ce ta jaruma Talata ɗin da cikin fim ɗin labarai, ita ma an ce ta still bata da lafiya, na ga hoton ta. Gaskiya ne ko kuma haɗa haɗan yan media ne wannan abun?
Ba ta da lafiya gaskiya, wanda ita ma yanzu an ce sai an fitar da ita waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa me?
Ana neman miliyan 25.
Miliyan 20 a Kannywood ko anya akwai miliyan a Kannywood?
Da biyar. A'a. Alhamdulillah, tana da 'yan kadarorinta, ta an ce ta sai da motarta, ta sai da shagunanta, yanzu miliyan 6 ake nema. Wanda na ji akwai daga cikin mawaƙa 'yan fim ɗinmu waɗanda suka ba da tallafi da daraktocinmu wasu daga ciki.
To, Allahu akbar kabira. Inna lillahi
Mu dai sai dai fatan Allah ba ta lafiya, mu kuma Allah ya sa mu tsallake.
Mutane da yawa suna kallon role ɗin sai ganin ki kamar muguwa ce, amma kuma wanda ya san ki a zahiri ya san dai wace ce Kilishi. Amma mutane da an ce Kilishi ce to ni ma na shiga sahun naki ne ma. Daga an gane munafiki, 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 banda sunan da nake amsa yanzu a nan in ba munafiki ba. Amma kuma Allah ta'ala shi ya sani.
To Allah ya sa mu dace, kowa da yadda yake rayuwar shi kuma kowa da yadda Allah ya ɗora masa.
Wallahi tallahi. Na ce to yanayin role ba sa gane karakta, ba sa gane aikin jarida mutane.
Sai dai kullum To ni kuma kamar ni yanzu da ake ganin Kilishi tana mugunta tana mai, to ai yanzu ne ya kamata a tausaya tun da ɗan aure ya taso ni a gaba.
Muguwa. A gaskiya ne, kuma shi ya dace a kama ba a juya kansa.
Yawwa.
An ce labari da an ce an ajiye shi an tafi dogon za a kama wani labari, shin da gaske ne an ajiye ɓangaren naku an tafi wani sashi daban?
Suna ma kan shooting yanzu haka. Ka san shi rayuwa kullum update yake nema.
Wancan ɗin ke. Eh, kabi ko shi kabi gam.
Yau. Wai haƙuri fa, murya ta sakamakon hayaniyan bikin jama'a.
Kin je da kuma kina ta hada hada, na ce tun bari da safe da sai mai abin da safe.
Murya ta ba ta
To wani kira zaki yan uwanki yan Kannywood akan haɗin kai da sauransu, yan Kannywood family, abin da ya kuma kan wa'annan ƙananan yara namu na Kannywood da kuma shugaban hukumar tace fina-finai da mai girma Ali Nuhu da sauran jarumai na Kannywood, wani irin kira zaki a gare su?
To gaskiya dai sai dai in ce Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu. Industry ta canja ba kamar a baya da na santa ba.
Tunda ke ma tsohuwa ce a Kannywood, gaskiya ne.
Sosai, shekara 22 ba kwana 22 ba ne.
Gaskiya ne.
So industry ya canja, yadda da muke nesa nesa da junanmu yanzu kusan mun haɗa kanmu a guri ɗaya muke. Shi kuma MD ba abin da za mu ce mishi sai dai fatan alkhairi.
Ina akwai social media. Social
Wanda ni kaina akwai wata mara lafiya yar industry mota yar Jos, Hajiya Zainab, da ta yi jinya, wanda gaskiya MD ya taka rawar gani a jinyar da ta yi sosai.
Ba laifi, yana
Wanda ni kaina ne aka fara kira akan a tura ma abin da za a kai ta asibiti a je a jiyaya.
Na sarki.
So ba a same ni ba, aka samu Haruna Talle Mai Fata. Shi ya tsaya akan komai, MD ya tura kuɗi har baiwar Allah nan Allah ya mata rasuwa.
Wallahi yana daga cikin mutanen da aka ce yake ɗaukar nauyin sama da mutum 100 nawa kan masu ciwo da sauran wanda baya son a faɗi sunansa, kuma sai mun faɗa Ali kai haƙuri MD, dole mu faɗa. Kuma kin ga shi ma mai girma Abba El Mustapha ƙoƙarin da yake akan harkar fim ɗin ganin an tsaftace ta ga a addinin Allah, an zo an yi abin da ya dace. Me zaki ce game da mai girma AS?
Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi saboda sun kawo gyara a industry sakamakon shugabancinsu. Kuma mun ji daɗi sosai saboda shugabanci ne na matasa. Wanda suna mu'amala da matasa, sun san me yake faruwa kuma suna ƙoƙarin su ɗinke wannan ɓarakar. Alhamdulillah, sai dai mu ce Abba Almustapha Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara shugabanci.
Amin ya rabbal alamin. To Kilishi, muna godiya ƙarshe, Allah ya miki albarka, Allah ya ba wannan yarinya zaman lafiya. Muna nan mun yi dako za mu gyara cokulan mu, mu aje dan yajin mu aje gefe ɗaya, saboda kar abincin ma a zo a yi shi ba dan yaji bai ji ba ko bagi bai ji ba a cikin abinci, sai san mu muna son wannan da harkar dabge.
Amin ya Allah.
Allah ya bada.
Insha Allah, ai gari biyu nake da shi. Ina da Kano, ina da Jos. Na yi biki na a Jos, ina shirin in dawo Kano.
Yau na Kano.
Ko da na awa 2 ne dai yan uwana a yayi walima a taya ni murnan bikin 'yata Amira.
Congratulations, congratulations.
Na gode sosai.
Congratulations. Allah ya saka, mun gode Kilishi. Mun Anjima.
Amin ya Allah, na gode